Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana yadda tsohon shugaban bankin Access, Herbert Wigwe, ya bashi gudunmawa a lokacin da aka sauke shi daga kan karagar mulkin Kano. Yayin da yake jawabi a taron nuna alhinin rasuwar tsohon jami'in bankin da ya rasu a wani hatsarin jirgin sama da iyalinsa a Amurka, Sarkin Kano na 14 ya ce ya kaɗu matuƙa da jin labarin rasuwar Mr. Wigwe, wanda ya taka rawar gani a rayuwarsa. A cewar Sanusi, "Na yi tunanin zan riga Mr. Herbert rasuwa, dukkanmu mun san irin kirkinsa da biyayyarsa," in ji Muhammadu Sanusi na biyu lokacin da yake jawabi, muryarsa cike da alhini. Ya ce tsohon jami'in bankin na Access ya yi masa alkawarin bashi goyon baya a lokacin da aka sauke shi daga karagar mulki. Tsohon gwamnan CBN ɗin ya ce a lokacin har jirgin sama Mr. Herbert ya tanadar masa don ɗaukarsa daga Kano zuwa Lagos. "A lokacin da na samu matsala a Kano wata 6 kafin a sauke ni, na kira shi na faɗa masa halin da ake ciki, sannan na ce masa, 'Herbert, na san irin ƙoƙarin da kake wajen magance wannan matsala, amma na san sauke ni za a yi. Sai dai ya ce mini, mai martaba, kada ka damu, duk abin da ya faru kar ka damu, muna tare da kai. A ranar da na ji sanarwa a rediyo cewa an sauke ni, sai na kira shi na ce masa ina son zuwa Legas. An yi sanarwar da misalin ƙarfe 9 na safe, zuwa da rana Herbert ya tanadar min jirgi a filin sama na Malam Aminu Kano, sai dai a lokacin an tsara cewa za a kai ni zaman gudun hijira na shekaru masu yawa. Daga nan sai na saka iyalina cikin jirgin tare da tura su Legas. Ban yi waya da shi ba, amma ya tarbe su tare da sauke sa otal kafin daga baya ya sama musu muhalli inda suka kwashe watanni suna zaune kafin na komo Legas don ci gaba da zama tare da iyalina." Muhammadu Sanusi na biyu ya kuma ce Mr. Herbert ya yi masa alkawarin ɗaukar nauyin tafiye-tafiyensa bayan komawarsa Legas da zama. A ranar 9 ga watan Maris ne tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya sauke sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A waccan rana dai, mai taimakawa gwamnan kan harkokin watsa labarai Salihu Tanko Yakasai ya wallafa sanarwar inda ya ce Majalisar Zartaswar Kano ta amince da a sauke sarkin Kano saboda rashin biyayya. Sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji ya ce an sauke sarkin ne saboda nuna rashin biyayya ga dokokin jihar Kano. Kuma yadda lamarin ya samo asali shine rikici ne ya barke a tsakanin majalisar dokokin jihar Kano kan yunkurin da majalisar ke yi na ladabtar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Rahotanni sun ce rikicin ya barke ne bayan buƙatar da mataimakin shugaban majalisar dokokin Hamisu Ibrahim Cidari ya yi na cewa a gabatar da rahoto da kwamitin da majalisar ta kafa domin binciken Sarki Sanusi. Rana ta 4 ga watan Maris ne majalisar ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe biyu da suka zargi Sarki Sanusi da yin kalaman da ba su dace da addinin Musulunci da al'ada ba. Shugaban majalisar ya shaidawa majalisar cewa ya karɓi ƙorafe-ƙorafen ne daga wata ƙungiyar bunƙasa ilimi da al'ada ta Kano da kuma wani mutum Muhammad Muktar mazaunin ƙaramar hukumar Gwale. Amma bai fayyace abubuwan da Sarki Sanusi ya yi ba waɗanda suka saba addini da al'adar Kano. Daga nan ne shugaban majalisar ya baiwa kwamitin mako ɗaya domin ya yi bincike sannan ya miƙa rahoton. Kuma ga wasu dalilai da gwamnan Kano na wancan lokaci Abdullahi Ganduje ya bayar wanda suka sanya ya sauke Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Na farko ya ce rashin biyayya, inda ya ƙarin bayani kamar haka: Sarkin Kano ya nuna rashin biyayya ga umarnin ofishin gwamna da na sauran hukumomin gwamnati, ciki har da rashin halartar tarukan da gwamnati ke gayyatarsa ba tare da bayar da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Haka rashin biyayya ne, in ji Ganduje. A bayyane take cewa sau da dama Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙi biyayya ga sashi na 3 na ƙaramin sashi na 13 a sakin layi i cikin baka na dokar masarautun jihar Kano ta shekarar 2019, kuma idan aka bar shi ya ci gaba da tafiya haka zai ɓata mutuncin masarautar Kano. Sai dalili na biyu da Ganduje bayar shine kare mutuncin Kano, inda ya ce an ɗauki matakin tuɓe Sarki Sanusi ne domin kare mutuncin Kano da al'ada da ma addini da kuma kimar masarautar Kano wacce aka gina shekaru dubbai da suka gabata. Sai dalili na uku wanda Ganduje ce sukar manufofin gwamnati. Mai sharhi kan harkokin siyasa Kabiru Sa'idu Sufi, kuma malami a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano KAS, ya shaida wa BBC cewa babban dalilin cire Sarki Sanusi na biyu daga kan mulki shine Sukar da yake yi wa manufofin gwamnatin Gwamna Abdullahi Ganduje. Wasu da dama na ganin sukar da sarkin ya yi wa shirin gwamnan Kano na karɓo bashi daga ƙasar China domin gina layin dogo a cikin birnin Kano na daga cikin dalilan da suka fara harzika gwamnatin jihar. A matsayin sa na masanin tattalin arziki, sarkin na Kano ya ce babu wani alfanu da za a samu idan an ciyo bashin, domin aikin babu wata riba da Kano za ta samu. Wannan kalami ya fusata gwamnan Kano, abin da ya sa aka fara takun saƙa kuma dangantaka ta fara yin tsami. Lamarin da ya kai ga yunkurin sauke sarki daga sarauta da kuma kaddamar da bincike kan zargin kashe kuɗin masarauta ba bisa ka'ida ba. Wasu manyan da suka hada da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da Alhaji Aliko Dangote sun shiga tsakani domin sasanta gwamnan Kano da sarkin, sai dai sarkin ya sha cewa an jujjuya maganganunsa. Sai dalili na huɗu, siyasa. Inda Ganduje ce magoya bayan gwamnatin jihar Kano sun sha kokawa kan zargin da suke wa sarki na shiga harkokin siyasa. Gwamnan Kano da magoya bayansa sun zargi Sarki Sanusi da goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan da aka gudanar a wancan lokaci. Sun yi zargin cewa ya fito fili ya yaƙi Ganduje, kuma ya yi amfani da kuɗinsa wajen yi wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP yaƙin neman zaɓe, sai dai sarkin ya musanta wancan zargi. Wannan dalili ne sa lokacin da Gwamna Ganduje ya ci zaɓe karo na biyu, magoya bayansa suka shiga wani babban ɗakin taro na gwamnatin jihar Kano suka cire hoton Sarki Sanusi na biyu. Hakan ya janyo gagarumar ɓaraka tsakanin shugabannin biyu, lamarin da ya kai ga gwamnatin ta tuɓe sarkin. To Allah ya kyauta, rahoton kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.